ثبت لساني. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 20 daidai ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Madiyya fi nazami tauhid rabbil bariyya na babban malami Ashek Muhammad al-Itiyobi. Sannan za mu tashi yau alfasal thalithu, fasali na uku, fi bayani anwa'in nawaqidi, cikin bayanin nau'o'in abubuwan da suke warware imani. Abubuwan da suke warware imani ba nau'i ɗaya ba ne, nau'o'i ne. Shine zai mana bayani, ya ce za yi mana bayani ne a anwa'un nawaqid. Shine ya ce bidadi almu'jama, kakka ce nawaqisi wai dan ka ƙara tabbatar da ya ce ma akwai nawaqisu, akwai nawaqidu. To yanzu zai fara bayani ne akan nawaqidu, nan gaba kuma zai bayani akan nawaqisu din ma. Abubuwan da suke warware imani shi za mu yi magana yanzu, kuma suna da nau'i. Sai nan gaba zai ma bayanin abubuwan da suke tauye shi kuma imani, shine nawaqisu. Sai ya ce wa aqsamiha, da kashe-kashenta. Akwai nau'o'in abubuwan da suke warware imani, a kuma ciki akwai kashe-kashen abubuwan da warware imani yake shiga. Shine ma'ana akwai nau'o'in abubuwan da suke warware imani, sannan akwai kuma kashe-kashen inda abubuwan da suke warware imani din suke shiga, duk zai kawo mana su. Malam ya ce summan nawaqidu taji qalbiyya aw amaliyatan aw alqawliyya. Kaga baiti ɗaya kenan ya kawo mana nau'o'in nawaqidul imani. Yace summan nawaqidu, sannan abubuwan da suke warware imani, taji ai taji'u ake nufi, suna zuwa qalbiyya, suna zuwa waɗanda a zuciya ne, a zuci mutum yake ƙudurce su kuma sun warware mai imani. Aw amaliya, nau'i na biyu kenan, suna zuwa kuma a aikace, abubuwan da a aikace in ka aikata imanin ka ya warware, ka warware imani. Aw qawliya, suna zuwa kuma a maganance, in ka faɗe su imanin ka ya warware. Shine ma'ana haka yanzu ya kawo ma nau'o'in. Ina fata an gane nau'o'in abubuwan da suke warware imani. Za ka yi cewa salasatun, guda uku ne: kalbiyatun wa qauliyatun wa amaliyatun. Kaje su guda uku. Abubuwan da suke warware imani sukan iya kasancewa na zuci ne, a zuci ne da ka ƙudirce su suka warware ma imani. Takan iya yiwuwa na aiki ne, a aikace ka aikata suka warware ma imani. Takan yi kuma an gane ƙauliya, a maganance ne ka faɗa suka warware ma imani. Tati nawaqidu lada tauhidi wa fil ilahiyyati huz tahdidi. Sai kuma a ƙasa mu hato kashe-kashen inda an gane ko abubuwan da suke warware imani suke shiga, su ma kuma ɓangaro huɗu ne, shi kuma ɓangare huɗu ne. Gashi nan tati nawaqidu, abubuwan da suke warware imani malam suna zuwa ladar tauhidi, an gane, wa fil ilahiyyati, suna zuwa ɓangare na farko, ɓangaren ta Allah da ibada, shine wa fil ilahiyyati. Suna zuwa ɓangaren tauhidi, ɓangaren tauhidin shine wafil ilahiyyati, an gane, suna zuwa ɓangaren janibin bautar Ubangiji, kaɗai ta Allah da bauta. A nan wajen waɗancan nau'o'in guda uku duk suna zuwa a ciki na warware imani. Kalbiya ɗin nan, an gane, amaliya ɗin nan, ƙauliya ɗin nan sukan zo a cikin ɓangaren ilahiyat. An gane, warware, wato mutum ya warware imaninsa wajen kaɗaita Allah da ibada. Na ɗaya kenan. Na biyu, an gane, wafin nubuwati, suna zuwa a ɓangaren janibin annabi, annabtaka kenan. An gane, mutum ya ƙudirce, an gane, wani abu na warware imani a janibin annabi, ko ya faɗi wani abu na warware imani, kaga ƙauliya kenan, a janibin annabi, ko ya faɗi ko ya aikata wani abu da yake warware imani a janibin annabi. Dan Allah ana ganewa, shine ɓangare na biyu. An gane, a kashe-kashen kuma Waɗanda abubuwan can guda uku na warware imani da za su iya zuwa fin nubuwati, a janibin annabtaka. Sai na uku, wa gaibiyati. Kaji ba? An gane? Warware imani yana zuwa a janibin gaibu, abubuwan da Allah ya ce a yi imani da su, abubuwan da ake imani da su a gaibu. To su ma warware imani yana shiga cikin wannan gaibiya ɗin na me? Na kalbiya ne ko ƙauliya ne ko amaliya ne, suna shiga. Kaji janibi na nawa kenan? Janibi na uku. Wa fi masaila mufarraqati shine janibi na huɗu. A kashi na huɗu, an gane, abubuwan da suke warware imani guda ukun can, ko dai kalbiya ko dai ƙauliya ko amaliya, suna shiga mas'aloli daban-daban kuma na addini. Shine fi masaila, suna shiga mas'aloli daban-daban, mufarraqatin shine daban-daban, an gane, na addini. To kuma zai ɗau ɗaya bayan ɗaya ringa bayani. Wannan a dunkule ya gama ma, yanzu zai ɗau ɗaya bayan ɗaya ringa bayani. Ɓangaren kalbiya zai fara. Da Allah ana ganewa abubuwan da suke warware imani a janibin zuciya, an gane, na ƙudircewa a zuciya, ga su nan. Sai ce amma nawaqidu itiqadil qalbi an tushrika billahi fi wasfihi alqaman kal khalqi war rizqi aw itiqadi liwahdatil wujudi zil ilhadi aw al hululi aw yu'allihu siwa subhanahu jalla ala al arshi istawa aw ta'budu al andada dunahu kaza ma'ahu fal kullu i'tida'un aw adha. Bari mu koma. Amma nawaqidu, an gane, amma abubuwan da suke warware imani na itiqadil qalbi da muka ce qalbiya ne, shine abin da mutum zai kudirce a zuciya amma kuma ya warware ma imani, wanda shi kuma wannan janibin a zuci ne, tunda ba muka sa gida uku ba ko qalbiya ko wa qauliya wa amaliya. To ga abin da yake warware imani a janibin zuciya, ƙudiri na zuciya, shine ya ce itiqadil qalbi, abin da yake qalbiya ne, an tushirka billah. Ga fasararsa shine mutum yayi shirka, an gane, yayi shirka billahi ga Allah, fi wasfihi, a janibin siffar Ubangiji, alƙaman, wanda shi kaɗai Allah ya cancanci wannan siffar. To kuma mutum ya ƙudirce a ransa ai wani ma yana da wannan siffar. Don Allah ana ganewa, wanda wannan siffar Allah ne kaɗai ya cancanta, shine alƙaman, shi kaɗai ne ya cancanta da wannan siffar. Kalkalaki, kamar halitta, yin halitta, Allah shi kaɗai ne ya kaɗaita da yin halitta. Sai mutum ya ƙudurce a ransa bayan Allah ma wani yanayi. Da Allah ana ganewa. To wannan ya samu warwara ta imani, malam, imaninsa ya warwaru. War riziki, da arziki, Allah shi kaɗai yake azurta mutane, malam, an gane, wannan siffa ce ta Allah. Sai mutum ya ƙudurce a zuciyarsa bayan Allah ma akwai wani da yake azurtawa. Ai ana gane karatun ko? Aw itiqadi liwahdatil wujudi, an gane ko? Na uku shine mutum ya ƙudurce a ransa wahdatul wujudi, wai kowa Allah ne, yan kowa Allah kenan, shine wahdatul wujudi, an gane ko? A samu kadaituwa, an gane, wahada ta samu wannan gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu, duk gaba ɗayan mu kowa Allah ne, shine aqidar wahdatul wujudi. Allah ka tsare mu. Ga ta yanzu ta baza a Najeriya, ta baza a ƙasar ma gaba ɗaya, ita kaɗai ta isa bala'i, an gane. Dan shirka, zunubin shirka ya fi kowane zunubi, malam, ya fi zina, ya fi sata. Shi wancan yana gafara, an gane, ko mutum in an bai tuba ba, in ya je lahira Allah ga dama zai gafarta ma, amma ban da shirka. Inna Allah la yaghfiru ko an yushraka bihi, babban zunubi a duniya shirka. To yanzu wahdatul wujud, kowa sai ya ce mashi Allah ne, kowa ce mashi Allah ne. Allah ya tsare mu. Kuma abin cikin sauƙi, ba abin da ya dame shi, mala, an gane. Wanda ya fara kirkiro wannan aqidar shine Ibnu Arabiyyin din can, da shi da Sahallaju, na fata an gane, wanda duk suna cikin sufaye da ake sufata su suka kirkiro wannan aqida, malam, ga nan ta bazama ta yadu. Allah ya tsare mu. In mutum ya kudirce kowa Allah ne a cikin zuciyarsa, wannan ya kafirta, kuma itikadi ne, ɓangare ne na kalbiya, ya warware imaninsa. Zil ilhadi, wannan zil ilhadi ne, ma'abocin ilhadi ne, mutum ya kaucewa gaskiya. Ma ma'ana al ilhad? Kaucewa gaskiya, ga gaskiya mutum ya kauce mata, shi ake cewa ilhadi. Duk wanda ya kudirce wahadatul wujudi a zuciyarsa ya rabu da Allah, imaninsa ya warware. Awil hululi, ko kuma ya kudirce hulul, shi ma yana ɓangaren wahadatul wujudi, shine wai Allah yana shiga jikin ɗan adam ya narke ya zama shi, kamar yadda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ne ya narke ya shiga jikin Annabi Isa. Dama ana cewa a alhululu wal ittihadu duk ƙungiya ɗaya ce, duk abu ɗaya ne. Al ittihad can shine wahdatul wujudi, wal hululu da hululi sakkowar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiga jikin wani mutum, kamar yadda suka ce wai Allah yana Allah sai ya narke ya zama Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu da zai tafi sai ya narke sai ya zama wane, ya suka ce sai ya zama Shehu Ahmad Tijjani. Da Shehu Ahmad Tijjani zai mutu sai ya narke sai ya zama Inyasi. Wannan haka aka koya mana, ni da wanda ya koya mana ya faɗa mana haka. Dan Allah ana ganewa, shine wahdatul wujudi, shine haƙiƙar ma'anar wai la ilaha illallah a wajen su. Wannan abu da nake faɗe ba gun wani na ji ba. Lokacin da muka je ainihin me muka je ainihin za a yi mana me za a yi mana tarbiyya ne. Yau za a yi shekara 40 da wani abu. Dan ana gama Mai Tatsi ne muka je muka yi. Yau da gama Mai Tatsi ne shekara nawa? 81 ko 80 daidai aka gama. 40 da nawa? 44. 44 kenan. An gane, wani ya ja mu a unguwarmu muka je, an gane, za mu karɓi tarbiyyar nan. A wallahi la'azima haka ya jero mana. Ya ce wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zuciyata ta buga, kaina ya tashi a lokacin nan. An gane ko? Aka ce sannan kuma ya ƙara narkewa ya koma kuma jikin ainihin wato Halifa Sunusi a sannan. Aka laƙanta mana sannan yana Wudil, yana nan da rai. Aka laƙanta mana lallai mun rinka zuwa wajen. Shi ma ana zuwa duk Juma'a. A nan Shahuci za ka shiga mota ka tafi wajensa ka je ziyararsa. To ana gamawa kaina da ya caji ina zuwa na gaya mahaifina. Mahaifina ya ce wa ce ka je ka karɓa? In ɗariƙa kake so ka karɓa ka zo ka gaya min kai ka wajen shehunai na haƙiƙa ka karɓa. Kaga shi tun a wannan lokacin aka samu kashi biyu. An gane, akwai 'yan faila akwai kuma 'yan Tijjaniya gangariya. Da Allah ana ganewa shine irin iyayenmu duk Tijjaniya suka yi ce sai ka gaya min sai in kai ka inda za ka karɓa gangariya. Ya gaya min asalin wanda ya kawo ta da yadda take. An gane ko? A lokacin har da ƙannansa shi kansa mahaifin namu suna cikin wannan aƙidar kuma duk an haukata su. An gane, wani ƙanin mahaifina har ya rasu a haukace ya rasu. Wannan aƙida ce da suka ainihin koya ma a wannan lokacin da an koya ma za a laƙanta ma na wuridi shi ka je ka haukace. Wallahi har ya rasu a haukace ya mutu. Saboda haka kiyaye wannan aƙida ta daɗe a ƙasar nan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. A lokacin ya warware mana, ni ma na je na samu abokaina na warware musu. Allah madaukin sarki ya sa waɗansu da dama duk suka daina a wannan lokacin. Na fata an gane. Muka je wajen Malam Sani Inuwa a lokacin shine a Kurna, shi ma muƙaddami ne na Tijjaniya. Muka gaya mar ya ce bai san wannan aƙida ta shigo ba. Shi ma ya tara samarin unguwar gaba ɗaya aka wayan musu da kai. Shikenan malam, su waɗansu duk suka daina a wannan lokacin. Ina fata an gane. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Dan haka da daddiya ce. Shine al-ittihad wal hululu, a ce wai Allah ya narke ya zama wani mutumin. Duk da ya kudirce wannan ba shi da imani, in kuma ya mutu ba zai shiga aljanna ba har abada, wallahi har abada. Karka yadda ka bar wannan aqida, ba daidai ba ce, babu ita. Allah bai taɓa hululi ya shiga jikin wani ba. Shine ma'ana liwahdatul wujudi zil ilhadi aw al hululi aw yu'allihu suwa. Yana daga cikin abin da yake warware imanin mutum na zuci, an gane, ya allanta wani Allah, ya ce shi ya cancanta abota mar. Shine aw yu'allihu min ilahi, daga ilahu ne kalmar. Da Allah kuna ganewa? Aw yu'allihu suwa, da Allah ana ganewa, shine ya allantar da wani subhanahu, ya ce ainihin shi ya cancanta abota mar ba Allah ba. Subhanahu, sai nan da nan ya tsarkake Allah, ya ce Allah shi kare ne wanda ya cancanta abota mar. Jalla ala al'arshi stawa, shi kare ne maɗaukaki mala, kuma shi kare ne wanda ya ɗaukaku akan al'arshi, ya ɗaukaku akan al'arshi. Ina fata an gane. To ka ce wani yadda ake bautar Allah ka ce shi ma ya cancanta a bauta mar, mutum ya ƙudurce a ransa ya fita daga addinin musulunci, ya warware imaninsa yana tunanin yana da imani. Aw ta'budul andada dunahu, ko kuma mutum ya rinka bautawa bautar gunki kuru-kuru, anda da kini, ya bauta wa gumaka. Nan al'anda da gumaka ake nufi, ya bauta wa gumaka dunahu ba Allah ba. Kaza ma'ahu, ko kuma a'a wannan kawai ya ce ya koma bautar gumaka kawai yake, ko kuma kaza ma'ahu, ko kuma ya rinka bautar gumaka din kuma ma'ahu tare da Allah din, shi ma duk ya warware imaninsa. Zai je ya bauta wa gumaka ya musu sujada, sannan zai zo masallaci a yi sallah da shi. Da Allah yana ganewa, shine au ma'ahu din. Can dunahu kawai bautar gumakan, yana koma bautar gumaka ya warware imaninsa idan ina da imanin. Dan Allah yana ganewa. Ko kuma a'a ma'ahu Ya bauta wa wani Allah sannan ya bauta wa Allah tare da bautar wani Allah, shi ma ya warware imaninsa. Malai ce fal kullu, duk wannan abubuwa da muka je Roma a janibin Ubangiji i'tida'un, ta'addanci ne. An gane ko? Au wa'aza, cutar da Ubangiji ne, cutar da Allah ne. A yana iya cutar da Allah saboda hadisin ya tabbata, za mu kawo shi nan gaba, da ya ce ainihin yuzini Ibnu Adama, dan adam yana cutar da ni, in ji Ubangiji. Shine ya subbud dahara, yana zagin zamani. Ka zagi zamani, ka ce kai wannan zamani tsinannen zamani ne, haramun ne mala. Allah shi ya ce, Allah ya ce ana dahara, ni nake juya zamani, ni na halicci zamani, ni ne uqallibul laila wan nahara, ni nake canja dare, ni nake canja ainihin rana. Duk abin da kaga ya canza a rayuwarka daga Allah ne mala. An gane tsadar rayuwar nan fa, an gane masifun nan, bala'in nan, duk Allah ne yi, amma da sababin ku, ku ne kuka jawo, amma Allah ne yake yi. Da Allah yana ba ku kuke yi ba, a'a, ku dai sababi ne da kuka jawo ta saɓin Allah da kuke yi. Babban saɓin da ya fi kowanne shirka. An gane, da duk inda ka zauna a masallaci, a haukan mumbari, a ringa tallata shirka, wannan wani irin bala'i ne. A gane, ka shiga ƙauyuka kaga inda suke bukukuwa malam, a kirawo a kwana ana cin zarafin Allah subhanahu wataala. Wata kanwata ta je, an gane ko, wanda wannan kanwar da ta je, kanwata ta je biki, ta je garin zumuncin Allah ne ya kai ta. Waccan yarinya da ta je ainihin wato ziyarar biki ake ta yatta, yar wannan kanin mahaifin namu ce wanda ya karɓi faila, su ma duk 'ya'yansa suka zama 'yan faila. Ta je bikin, ta ce wallahi azima a daren na so in dawo saboda yadda ake cin mutuncin Allah, saboda 'yan faila ne. In za ka ji waƙoƙi na cin zarafin Ubangiji subhanahu wataala, a ce Allah ma maɗaukakin sarki a halittar nan ya gaza, duk bala'in nan da yake zuwa ya gaza, don haka ku taho mu tafi zuwa shehi ne, shine wanda zai kawo mana ɗauki, shi zai warware mana wannan masifar da bala'i. Inna lillahi, wallahi alazim, haka ta ce ta ji Allah Allah ta yi safiya, ta yi da sassafe ta gudu ta yi tawowarta. An gane, ta gayyace ta bikinta dai tunda yar uwa ce. Da Allah ana ganewa. Eh, to duk suna nan a ƙauyukan mu fatale, an ki zuwa a yi musu wa'azi mala. Ina fata an gane, an ki a ɗau mataki a kansu, dole masifa su dame mu a rasa yadda za a yi. Eh, kuma ƙara yaɗuwa take kalle yawan malam, saboda malaman sun ƙyale su, in ka taɓa su shikenan ai ma bala'i. Amma yayin da haka kawai kai bayani ka ce shirka ne a daina, shikenan sai su tsane ka, kai za a tsana, kai ne wanda za a yi ma rubdugu. Duk masu shirkar can ba je an musu rubdugu ba, ba je an dakatar da su ba don a zauna lafiya. Kuna son a zauna lafiya, a dakatar da su. An gane, in ɗauri ne ma ɗaɗɗaure su, shine ka'ida mala. A yi musu wa'azi su daina. Allah ya tsare mu. Itida'i ne da cutar da Ubangiji. Wa shakku fihi. To kuma ga wani abin da yake warware imani malam, duk dai a cikin itiqadil qalbi din can, ina fata an gane. Wa shakku fihi malam, kokonto a zuci ma. Idan mutum yana kokwantan cancantar Allah shine wanda ya cancanta abota mar, shi ma warware imani yake yi. Ya shiga wani abin nabi da yake warware imani, a shakku aw rasulillahi, ko kuma shakku fi rasulillahi ake nufi. Mutum ya rinka kokonto a zuciyarsa akan jakadancin annabi, bai amince annabi Muhammad annabi ba ne, kokonto yake yi. To duk hanyar da za a samu kokonton ma yanzu akwai mala, tunda na kuru-kuru ne ma za mu zo mu faɗa. Mutumin da yake cewa yau da annabi zai zo yana zaune, yau ga wani shehi, ka taka wuyan annabi kawai ka tafi ka wajen shehi. Wai hadda ma mummunar kalma, wai ka taka wuyan annabi ga shige. Bai ma kurin a ce a'a bar annabin ka tafi wajen shehin, wai har sai an faɗi wata mummunar kalma dan a nuna ma girman wancan. Kai da Allah, wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin shirka ce dan Allah. Wai hadda cewa ka taka, wa iyazu billahi, wai ka shige ka tafi wajen wancan shine. Wannan wani irin uzuri ne, wannan wani irin tawili ne, an gane, wannan wani irin addini ne. To duk wanda ba ya kokonto, ba ma na aiki ba, kokonto a zuciyarsa, shin annabi Muhammad annabi ne kuwa? Ya rinka kaiwa yana kawowa, shi ma imaninsa ya warwaru. Au kitabihi, duk ana gaya ma ai au ɗin nan, au ɗin nan, an gane, au shakku ake nufi. Au shakku fi rasulillahi, au shakku fi kitabihi, au shakku fi hukumillahi, au shakku fi shar'i. Shine duk ma'ana wannan au au din, duk shakku zaka rinka kawowa. Malam, ina daga abin da yake warware imani, ko kwanto a littafin Allah, alqur'ani kenan. A zuci kawai mutum yana kaiwa yana kawowa, shin alqur'anin nan ko na Allah ne? Kai, itikadin jazumin ake buƙata, yadda na ƙarshe ko ɗar kada zuciyarka ta yi akan alqur'ani ba na Allah ba ne, alqur'ani ba daga Allah ba ne. To duk abubuwan da zai sa ma shakkun nan duk gashi nan ya bazama, suna ta kiranka. An An gane ko? Yan kungiyoyi suna ta kiran kaka mun da su sa ma shakku a ciki. To kar ka yadda da wannan, ka guji wannan harkar. Dan kokonto a Qur'anin Allah, shin alƙur'anin nan na Allah ne ko ba na Allah ba ne? Kana yin wannan kokonton, imanin ka ya warware. Yana daga cikin nawaqidu. Aw hukumin, ko kuma wani hukunci na Allah. Allah ya zartar da wani hukunci, ga hukuncin da ya ce ayi, amma mutum ya rinka kokonto a wannan hukuncin. Allah ya ce duk wanda ya zina a yi mar rajamu idan muhsini ne, a zane shi idan ba muhsini ba ne. Wanda ya yi luwaɗi a hau a ɗora shi can kan dutse a wurgo shi, malam, kafin a wurgo shi ya mutu ma, yana faɗowa ya ragargaje ya fatattake. Hukuncin da ake wa ɗan luwaɗi kenan. Sai mutum ya rinka kokonto a wannan hukuncin, imaninsa ya warwaru. Aw shar'in, ko kuma yake kokonto a cikin shari'ar Ubangiji subhanahu wataala. Shari'ar nan ta Allah ko shin daga Allah take ko ba daga Allah take ba? Wannan kokonton ya warware mai imani. Ra'au, duk malamai sun kudirce haka, duk malamai sun yi bayanin haka. Kazalika al-ilhadu, ga wani abu malam ya gama ya shiga na uku kenan. Ga wani abu duk da a janibin itikadi ne, da abubuwan da suke warware imani. Ilhadu, an gane, kaucewa gaskiya shine ilhadi, fi asma'i, a cikin sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofin Allah. Ta wace hanya? Ta wace hanya ake ilhadi a sunayen Allah da siffofin Allah? Sai ya ce bil jahdi wal ibai, ta hanyar ka musunta ba suna ne na Allah ba, kai baka yadda suna ne na Allah ba, suna ne na wani, ka ba wani, ko baka faɗa ba, ko baka cewa, ka ce ni sunan nan na Allah ban yadda da shi ba, shine aljahad, musu. Wala ibai, da kin yadda ya furta wannan sunan na Allah ne, to wannan ma ya warware imaninsa. Wannan shi ake ce ma ilhad. Ma ma'ana al ilhad? Shine aljahadu bi asma'illahi, an gane, wal iba'i bi asma'illahi wa sifatihi, shine abin da ya fassara ma a gaba. Zai ƙara gaya ma me ma'anar ilhadi. Tasmiyatul asnami bismihi, yana daga ilhadi shine kaucewa ga barin gaskiya. Me ilhadin nan? Musanta sunayen Allah, bai yadda da sunayen nan na Allah ba ne, ko kuma ƙin yarda da sunayen Allah, ko kuma na uku tasmiyatul asnami bismihi, gumaka a ambace su da sunayen Allah, kamar yadda suka ce Uzza ai al-Aziz ne, an gane, wannan gunkin wai sunansa shi ma al-Aziz, alhali al-Aziz sunan waye? Sunan Allah ne. Kamar yadda suka ce Lata, Lata Allahu ake nufi, ya suka ambaci sunan gunkinsu da Allahu. Lata suna ne na Allahu, markaɗewa suke juya shi aka yi da Allah, ana ganewa. To shi ma yanzu ya ambaci wani gunkinsa da sunan Allah, haka yake kiransa, to shi ma wannan ilhadi ne mala. Kaza wasfuhu, yana daga ilhadi, ilhadin da yake ƙara gaya ma, an gane, siffata Allah bin naqasin, da tawaya, a ce Allah ya tawaye ne, alhali shi subhanahu ne, ya tsakaka gabar duk wata siffa ta tawaya. Ka ce Allah makaho ne, wai ya billahi, ka tawaye Allah subhanahu wataala. Ka ce wa Allah gurgu ne, wai ya billahi. Ana wannan na dan faɗi misali ne da Allah, ana ganewa. Kaza wasfuhu bin naqasi, a siffata Allah da tawaya, duk wata siffa ta tawaya Allah ya tsarkaka da ita. To idan mutum ya yadda ya siffata shi din, to yayi ilhadi, nan ma ya warware imaninsa. Wa qubuhin, haka na siffata Allah da muni, da wata siffa mummuna, ka ce Allah baki ne, ina fata an gane, siffa ce mummuna. Duk wata siffa mummuna idan ka siffata Allah da ita, mutum ya warware imaninsa. Bil baza, ya ce wannan batsa ce, wannan batsa ce mala. Siffata Allah da duk wata siffa ta tawaya, malam, mutum yayi batsa, yayi batsa. Allah tsare mu da mummuna. Yayi alfasha, yayi mummunar kalma. Ka siffata Allah da ainihin tawaya, ko ka siffata Allah da tawaya, ko ka siffata Allah da wata siffa mummuna. Tashabihuhu bi khalqihi, duk da yana ƙarƙashin ilhadi, shi yake ta joro mana. Yana daga ilhadi kaucewa gaskiya, siffata Allah bi khalqihi, da halittarsa. Ta'ala, Allah ya tsarkaka. Ina fata an gane, yasa ya ce ta'ala, Allah ya tsarkaka. Wani halittarsa, kowace irin halitta, ka ce Allah halittar nan irin siffan nan ta wannan dan adam, ta wannan halittar irin ta ce ta Allah, ka siffata Allah da wannan halitta ta Allah. Ina fata an gane wannan. Ta'ala, Allah ya tsarkaka. Fa kullu hadhihi, da abubuwan da muka je Roma, an gane, tura dalala, malamai sun ce bata ne. Tura shine tura, malamai sun tabbatar mana, malamai sun kudirce, sun yi bayani a littattafansu, dalalan bata ne tun daga waɗannan abubuwan da muka jero maka. Idan mutum ya raba Allah da su ko ya kudirce a ransa, to ya gamu da me? Dalalan, ya shiga bata.
Summan nawaqidu, bari mu dan karanta sharhin na ganin shauran lokaci ai ko madalla. Malam ya ce summan nawaqidu taji hala kauniha. Sannan abubuwan da suke warware imani, malam, suna zuwa a yayin da suke zuwa kalbiya. An gane, sun kasu gida uku. Akwai na zuci. Au ɗin nan malam ya ce littanwi'i, nau'antawa ce. Amaliya, sukan zo a aikace. Au ya ƙara ce ma littanwi'i aidan, na nau'antawa ne. Alƙauliya, suna zuwa a ƙaulance, a maganance. Ya'ani, yana nufi annan nawaqida, kaga abubuwan da suke warware imani, tati ala salasata aqsamin, suna zuwa nau'i uku, shine qalbiyya wa qawliya wa amaliya. Akwai abubuwan da a zuci ne ake aikata su, imani ya warware. Akwai abubuwan da a maganance ake faɗin su, imani ya warware. Akwai abubuwan da a aikace ake yin su, imani ya warware. Kuma tati nawaqidu aidan, su dai har yau abubuwan nan da suke warware imani, ala arba'ata aqsamin, suna shiga nau'o'i huɗu ne, ɓangarori huɗu ne. Awwaluha, na farkonta, lada tauhidi, ai awwaluha, na farkonta, takuna, tana kasancewa fit tauhidi, a janibin tauhidi tukun. Wa aidan fil ilahiyati, suna zuwa ɓangaren ilahiyatu, an gane, bautar Ubangiji kaɗai ta Allah da bauta. Huz ta'adidi, malai ce ihfaz, kiyaye, ta'adidi laha, irga wannan da nake ma, sai ka ce na ɗaya kenan fit tauhidi wal ilahiyati, sai ka ce na ɗaya kenan. Wasaniha, ya ce na biyu inda waɗancan abubuwa guda uku suke zuwa, fin nubuwati, janibin annabtaka. An gane, a janibin annabtaka mutum yakan iya ƙudurce abin da yake warware imaninsa. A janibin annabtaka mutum yakan iya faɗin abin da yake warware imaninsa. A janibin annabtaka mutum yakan iya aikata a aikace abin da yake warware imani. Duk suna zuwa. Wasalisu na uku, fi umurin gaibiyatin, kaji ba, sukan zo su waɗancan abubuwan na warware imani, ko dai kalbiya ko ƙauliya ko amaliya, a janibin abubuwa na gaibu, shine abin da ya shafi lahira da Allah ya ba mu labari. In mutum ya kokonton ba za ta yi kiyama ba, ya yi kokonto a zuciyarsa ko ya kudurce a zuciyarsa, a'a, shi ai hisabi babu shi, siradi babu, duk janibin gaibiya ne, wannan ma imaninsa ya warwaru. Wa rabi'uha, na huɗu, fi masaila, kaji ba, a masaloli mufarraqatin daban-daban daban-daban, wanda wannan ya shafi kuma zai ma bayani ko zai shigo nan gaba abin da ya shafi masaloli mufarraqatin, kamar mutum ya ce bai da sallah ba, wannan masaloli ne, su zakka, su azumi, na fata an gane. Yasa ya ce fi masaila, kaga can muna nan mun ɓangaren tauhidi, ko ba haka ba ne, ɓangaren nubuwatu, ɓangaren masaila mufarraqatin, wani abu da ya zamo, an gane, wajibi ne a imani da shi, an gane, bid darura, irin su sallah, su zakka, su azumi, duk wannan suna cikin masailin mufarraqatin. Da Allah ana ganewa, shi ma waɗancan abubuwan guda uku duk zai iya shiga ciki. An gane, ɓangaren warware imani, kalbiya ko kauliya ko amaliya. Malam ya ce amma na waqidu itiqadul qalbi, kaga abin da yake warware, an gane, kuduri na zuci ɓangaren kalbiya, fa an tushirka billah, shine misali mutum ya shirka, an gane, ya tara Allah subhanahu wataala, an gane, fi wasfihi, a cikin siffarsa, ya ce ɗan wata siffa ta Allah, ina fata an gane, ya bawa wani Allah, ya haɗa Allah da ita a wannan siffar alƙaman, wanda wannan siffa Allah kaɗai ya cancanta a keɓanta da ita. Duk wata siffa da Allah kaɗai ya keɓanta a siffata Allah da ita, idan mutum ya ɗauka ya jingina wa wani, a zuciyarsa ya ƙudurce hakan, cewa yadda shi ne ya baka misali kal halki, kamar halitta, yadda Allah yake halitta, ya ƙudurce a ransa wani ma yana halittar, war riziki, da arziki, aw itiqadi, ko kuma ya ƙudurce li wahdatul wujudi, ya ce ya ƙudurce wahdatul wujudi shine Ubangiji subhanahu wataala, wai kowa Allah ne, shine wahdatul wujudi. Sa zil ilhadi, ya ce wannan sahibul ilhadi ne, duk wanda ya kudirce cewa Allah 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 Allah, kowa Allah ne, wannan yayi ilhadi mala. Awil hululi, ko ya kudirce hululuhu ta'ala, shine sakkowar Allah subhanahu wata'ala ya shiga fi makhluqatihi, cikin halittarsa, inda kiristoci kenan, wannan aqida ce ta kiristoci, al-hulul din wal ittihad din duk aqida ce ta kiristoci da suka ce Allah ya sauko ya shiga jikin Annabi Isa, dan haka Annabi Isa Allah ne, na Maryamu Allah ce. Da Allah ana ganewa. To duk wanda ya yarda da wannan ya kudirce, Kamar kuma misalin da ne muku ɗazu, ya ce a'a, Allah ya an sauko ya narke ya zama Annabi Muhammadu. Da Annabi Muhammadu ya mutu, sai kuma Allah ya fita ɗin daga jikinsa kaji, sai ya narke sai ya shiga cikin Shehu Ahmadu Tijjani. Da ya mutu sai ya narke ya shiga cikin Shehu Tijjani Inyasi. Wannan ittihadi ne da hululi. Idan mutum ya kudirce wannan a ransa, ya fita daga addinin Musulunci. Allah kiyaye mu. Aw yu'allihu, ko ya kudirce, shine gashi nan, ay ya ataqidu uluhiyyata suwa ay ghayra Allah, ko mutum ya kudirce cancantar bautawa wani Allah, ya kudirce a ransa, an gane, ya cancanta irin yadda Allah ya cancanta a bauta mar, irin wannan bautar wani Allah ma ya cancanta a yi mar wannan bautar. Wannan ma ya imaninsa ya warwaru. Subhanahu, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Jalla ala al'arshi stawa, maɗaukaki ne shi. Istawa, Allah ya ɗaukaku alal arshi, a bisa al'arshi. Shine gashi nan ya ce ma ala wartafa'a. Malam, wannan kalmomi guda biyu ko kiyaye su, shine ma'anar istiwa inda magabata suka fassara. Sai yasa malam ya ɗauko mana anan wannan. In ka duba Sahihul Buhari, Abul Aliya tabi'i ne, an tambaye shi me ma'anar istawa, ya ce ala wartafa'a. Duk wanda ya fassara ma ba saɓanin haka kuskure ne. Allah ya ɗaukaku a saman halittarsa, an gane? Sai ka ce istuwa an ɗaukakuwa ya liƙu bi jalalihi, wacce ta dace da ɗaukakar Allah. Shi kenan, ka tsaya anan. Amma Allah bai shigo cikin halittarsa ba. Sai sa anan ya ce ai jalla nan da nan, saboda duk wanda ya ce Allah ya yi hululi, an gane, ya shiga jikin wani, an gane, ko duk ya shiga jikinka, kai ɗin nan Allah ne, wancan Allah ne, ko Allah yana can, wancan yana can, wannan jahmiyanci ne, an gane, maguzanci ne, ba addini ba ne. Sai yasa nan da nan anan ya kawo ma wannan ya ce jalla alal arshi stawa, dan ya gaya ma babu alhulul wal ittihad. Allah maɗaukaki ne gabarin halittarsa, bai taɓa saukowa ya shiga jikin halitta ba, ko a ce yana can, yana can, yana can. Ya ina sama da halittarsa, wacce tafi kuma kowace ɗaukaka a cikin halittarsa al'arshi. To duk girman al'arshi, Allah ya fi ta girma, don haka yana sama da ita, an gane? Ɗaukakuwar nan yaya take ba mu sani ba. Ba a tambaya akan kaifiyar ɗaukakuwar Allah ɗin kuma, shine istiwa ɗin, dan bai sanar da annabawa ma. Da ya sanar da su, za su sanar da mu. Shikenan, da magana kuma ta shige. Da Allah ana gane da ya rinka faɗa a ce ga kaifiyar da take, tunda babu kaifiyar, to ma'lumun ne, istiwa'uhu ma'lumun, inji Imamu Malik. Amma wal kaifu majhulun wa su'alu anhu, kace wai yaya kaifiyar ɗaukakuwar Allah bisa saman al'arshi yaya take, shi kuma menene? Yace bid'atun, bid'a ne, dan sahabbai ba su tambayi Annabi ba. Babu wani tabi'i da ya tambayi sahabban Annabi, babu wani tabi'i tabi'i ne da ya tambayi ainihin wani tabi'i. Haka abin, haka Imam Malik ya faɗa. Yace wasu alu anhu ko bid'atun, sai ya ce ukhruj ko me ƙarshen karatun, ya ce a fita zani mun shi daga Iraki taso, tun daga Iraki daman can ne tushen fitina, daga can duk wata bid'a ta fito. Duk wata bid'a da kake tunanin ta a duniya daga gabas ta fito. Gabas din shine daga Iraki. Sai yasa Annabi ya ce minhum zalazil wal fitanu, hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim. Yace duk wata fitina da wata girgizar ƙasa daga can za ta taso, an gane? Duk wani shugaban ɗan bid'a da ya kirkiro bid'a ta shirka ko wata bid'a wacce ba ta shirkar ba, tushen da ya ka samu daga Iraki ne. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Shine yasa aka fatattakar, aka kore shi. Malam ya ce auta abudul ila andada, ko kuma mutum ya bautawa ainihin gumaka. A nan wajen ana nufin bihi al-asnama, gumaka, irin bautar da ake wa Allah, dunahu, ba Allah ba, shine dunallahi ta'ala, ba Allah ba. Kaza mahu, yana daga abin da yake warware imani na itikadi, na kulli na zuci. Ko a kaza ibadatuha, ko kuma yana daga cikin waro abin da yake warware imani, bauta wa gumaka ma Allahi ta'ala, kuma tare da Allah. Ana bauta wa gumaka kuma ana bauta wa Allah. Irin bautar da ake wa Allah, irin wannan bautar aje a bauta wa gumaka, shi ma imani ya warware. Fal kullu, malam yace duk wannan i'tida'un zulmun, zalunci ne, wa aza, cutar da Ubangiji ne. Wa hadha al'aza, yace wannan cutarwa, huwa kama fi hadisi Abi Huraira, shine irin cutarwar da ta zo a cikin hadisin Abi Huraira da Annabi ya mana bayanin ta. Yake cewa Allah ne da bakin sa, hadisi ne kudusi, yace yuzini Ibnu Adama, dan Annabi Adam yana cutar da ni, inji Allah, ya subbu dahara, yana cutarwa zagin zamani. Ka isa ka cutar da Allah? Amma yana son ya nuna ma yayin da ka zagi zamani ka cutar da Allah. Wa ana daharu, ni nake juya zamani, ni nake shi nan. Wa ana dahara ana nufin, sai ya fassara mana gashi nan, biyadil amru, shine ma'anar wa ana daharu, Ba wai suna ne na Allah ba, dan ba taɓa kiran Allah da addaharu ba. Akwai wanda suka sawa sunan Allah wai addaharu saboda ya ce ana addaharu, alhali an sun ce zarafi ne. Shine ya fassara ma biyadil amru, shine ma'anar ana addaharu din. Duk wani al'amari da ka sani na rayuwar duniya kakaf yana hannun Allah, ka san wannan. Domin sai ya ƙara fassara ma uqallibul laila wan nahara, ni nake juya dare, ni nake juya rana. Da abin da kaga ya juya, yau mun wayi gari baka san abin da zai faru ba. An jiya jiya an yi jiya, Allah ne ya juya ta, yau ma shi yake juya ta. Duk abin da kaga ya wakana a duniyan nan, a gare ka ne ko a waninka ne, daga Allah ne, Allah ne yake juyawa. Ko kuma yake ta zagi ka wannan zamani namu, Allah ya tsine ma albarka. Ba fa a baki na ba, a bakin mai faɗar. Ni misali nake ma, dan Allah ana ganewa. Eh, misali nake ma dan ka gane, dan ana yi na ba kar ka ƙara yi. An gane, duk wani abin ya dame ka ce alhamdulillah ala kulli halin. Don muka ji kana alhamdulillah ala kulli halin, an shiga tsanani kenan, an shiga cutuwa kenan. Idan farin ciki ne ya same ka, sai mu ji kana alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu, to wani ya samu alheri wani. Amma alhamdulillah ala kulli halin, an shiga kunci, an shiga wani. Haka ake so, haka ake so. Ka rufe bakin ka, ba ruwanka kawai, alhamdulillah ala kulli halin. Ba ita surutu ba, mun shiga bala'i, Tinubu ne, wale ne, menene, kaza kaza. Da haka za ku fita malam. Ku tsarkake zuciya, ku gyara imanin ku malam, ku gyara ayyukanku, ku koma zuwa ga Allah. Duk wannan bala'in sai su tafi, sai a samu nutsuwa a rai malam, arziki ya sauka, an gane ko, fitintunu su tafi, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma kuna ta yaɗa shirka malam, kuna abokantaka da masu shirka, ba ku yi musu wa'azi, ba ku yi musu nasiha, ba ku kyankyamin su. Ina fatan an gane ko, kun narke, dole Allah ya narkar da ku cikin masifa gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Wa shakku fihi, yana daga abin da yake warware imani, shakku ko kwanto a janibin Allah, aw shakku ko kokonto fi rasulillahi, a janibin Allah, a janibin annabin Allah. Mutum yana kokonton annabin Allah ba annabi ba ne, duk wannan aiki ne na zuciya yi. Aw shakku ko kuma kokonto fi kitabihi, a littafin Allah. Aw shakku ko kokonto fi hukumin lillahi, a wani hukunci da Allah yayi. Aw shari'in, ko kuma kokonto a cikin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ra'au ya ce ai itaqadul ulama'u, duk malamai sun kudirce wannan, kullu hadhihi al-ashiya'a, dukkan waɗannan abubuwa nawaqidu, nawaqida, suna daga cikin abubuwan da suke warware li'itiqadil qalbi, kudirin da kai a zuciya na imaninka. Wannan abubuwa suna daga cikin abin da suke warwarewa. Kazalika hakana min nawaqidil imani, yana daga abin da yake warware imani, al ilhadi, ilhadi. Ma ma'ana ilhadi? Al mailu an al haqqi was sawabi, kaji ba, kaucewa gaskiya, kaucewa daidai. Fil asma'i, ay asma'ihi, a cikin sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofin Allah. Wa zalika, ta wace hanya? Bil jahadi bi inkariha, ta hanyar inkarin ta, kace kai baka yadda Allah yana da wannan suna ba. Wanda yanzu ana yi shine ta'dili. Suna daga cikin shi ilhadin nan kashi-kashi ne, ana yin sa da ta'dili, ana yin sa da tahrifi. Allah an ce subhanahu wata'ala ar-rahman al-arshi istawa, kai ka ce bai daidaita ba, kai ka ce ma'anar al-istawa istawla, ba kai da wannan siffar ba. Allah a Qur'ani Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ka ce a'a, ikon Allah wai yana sama da ikon su, alhali hannu Allah ya ce. Ai Allah a larabce yana da kalmar kudura, me yasa bai ce qudratullahi ba fawqa qudratihim? Akwai wannan yaran ko babu? Amma Allah ya ce yadullahi, an gane, fauka aidihim, sai ka ki ɗauko, ka ki yadda da Allah yana da hannu, sai ka ɗauko lawazimu, sai ka ɗauko lawazimu kuma wanda lazimin nan yayin da ka ce Allah yana da hannu, to kuma sai ƙudura ɗin ta biyo baya, dan da ba shi da hannu ina da yake da ikon ya dake ka? Lawazimu ake ɗaukowa. Ai duk mutumin da ka ce yana da hannu, yana da ƙafa, an gane ko, to zaka sa ran yana da ƙarfi, zaka sa ran yana da iko. Amma in ka ce ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, yana da ikon ya tafiya, yana da ikon ya wasu abubuwa, akwai ƙudura da yawa ba shi da ita. To ba a cire wannan siffa a ɗauko siffar da take lazima da wannan siffar a bawa Allah, ba a yi. To mafi yawa haka asharawa suke, mafi yawa haka ilhadi yake. Siffar sai a ƙiyarda da ita, sai a ɗauko lazimin siffar saboda kore ta. An ce hannun Allah, ya ce ƙudurar Allah, an gane. An ce diga digin Allah, sai ka ce ikon Allah, an gane. Allah yana da diga digi, Allah yana da ƙori, sai ka ce Allah ba shi da shi, sai ka ɗauko lawazimu sai ka ɗora. Duk wannan kuskure ne, duk kuma kuskuren mugu. Idan ka ƙudurce wannan, an gane, daga ƙuduri na zuciya, malam, ya fita daga imani. Ilhadi ne malam, shine ta hanyar inkarinta, ka ce kai baka yarda da wannan siffar ba. Yaya ma za ya ba Allah siffar yadu?
An gane, dan duk irin waɗannan sifofin suka korewa Allah su suna nan, sirrin su nuzulu, saukowa Allah daga sama zuwa saman duniya, duk ba su yadda da wannan ba. Sai a yi tawili a ce wai rahama Allah ce take saukowa. Annabi ya ce yanzulu rabbuna, yanzulu, bai ce tanzulu ba. Da ce a ma tanzulu rabbuna din, ko ba haka ba ne? Sai mu ce to ai tanzulu rabbuna a nan lallai sai dai a ba wata siffa dan, amma yanzilu, yanzilu, ina fata an gane, siffa ce da za a yi raba wa dan adam, ko ba haka ba ne? Ba ta mace bace, namiji ne, an gane. Amma an ka ce tanzilu, sai mace mace ce, to da sai mu lalabi tawili, ko ba haka ba ne? Ko sai mu ce tanzilu rahmatu rabbina, yanzu haka suke cewa yanzilu rabbuna, ko kuma yanzilu shu'uni rabbina, haka suke fassarawa. In sun tayi ba zai taba ce ma Ubangiji ya sauko ba, saboda bai yadda da saukowar ba. Shi ya kin yadda da sauko shine al-inkaru wal iba'i, al-imtina'u an tasmiyatihi wa wasfihi biha, a hannu a ƙiyadda a ambaci Allah da wannan siffar, a ƙiyadda a jingina wa Allah wannan siffar, to wannan shi ake ce ma ilhadi. Ya ƙiyadda ya kafe shi bai yadda Allah yana saukowa ba. An ce to ya zama fasara wannan hadisin? Sai ya ce sha'anin Allah ne yake saukowa, sai ya ce rahamar Allah ce take saukowa. Aka ce kuma ƙarshen hadisin zai kunyata shi, dan dole ya canja hadisin. Yanzu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa, hina ya baqa sulusul layl al-akhiru, yayin da sulusun dare na ƙarshe ya rage. Fa yaqulu, sai ya ce man yad'uni, to su kuma su ce kenan, sai su ce ramar Ubangiji tana saukowa, to rama ce take cewa man yad'uni. Kaga da sai su canja ƙarshe kuma sai su ce wata qulu, dole sai an canja ƙarshe, an ce wata qulu, ita rama ce take cewa man yad'uni, wa zai kira ni? Da Allah, da Allah, kai da kajin hadisin zai ɗau wannan tawilin ƙuru-ƙuru annabi ya faɗa bai ji nauyi ba, kai zaka ji nauyi? Hadisi gangariya yana nan a Musulun, to sai a ce ma ai Musulun makaryaci ne, shikenan yanzu an rubuta ma Musulun, duk hadisin Musulun ka daina karɓa, dan sai a ce ma ban yadda da Musulun din ba. Wa iyyazu billahi. Shine hikima, saboda ya sabawa, ya zo da hadisin da ya saba waccan aqidar tasu da suka taso akai ta cewa su ba su yadda Allah yana saukowa ba, tun suna yara an koya musu. To kuma ga hadisi ya zo a Sahihu Muslim, yanzu rabbuna, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad, a yin sun fi 30 da suka rawaito hadisin, babu wanda ya mata tawili irin tawilin da kake yi ka ce ai rahama Allah ce ta sauko ko sha'anin Allah ne ya sauko. A'a, su ba su yadda ba ne a siffata Allah da nuzulu, saukowa, wanda in ka yadda yana saukowa za ka yadda yana sama, ko ba haka ba ne? To kuma ya ga aqidatan da ba su yadda Allah yana sama ba, ko ba haka ba ne? Ko wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, tun da ya ce yana saukarwa, kai ka san yana sama ma, da ya ce muna saukarwa, kai saukar da Qur'ani kadai yana ƙara tabbatar ma daga ina ka saukar da shi. Mala'ika Jibril daga ina yake saukar da shi? To kuma sai ka ce Allah yana ƙasa, sai ka ce Allah yana ko ina, shi ma yana. Malam, hujjoji ne sun fi dubu da suke mana. Isra'i da Miraji na kai annabi sama. Allah, su hujjoji sun fi dubu da suke nuna mana Allah yana sama. To wannan ne zai ja sai a cusa ma da cewa wannan tafa malam duk baka yadda da su ba, kada yadda da su, ƙarya suka yi wa annabi, wai ya billahi. Sai imanin ka ya ƙasa, an raba ka da Allah. Shine ma'anar ilhadi. Ana ta gaya ma ilhadi. Ilhadi ka inkari wata siffa ta Allah ka ce kai baka yadda da ita ba, ka kuma ƙi yadda ka siffata Allah da ita, sai dai tawili. Ka ƙi yadda kai ta tawili ka ce Allah bai sauko daga sama ba. Kuru-kuru ya ce yanzu rabbuna ila sama'i dunya hina ya baqa sulusul layl al-akhir fa yaqulu, bai ce fa taqulu ba. An gane, dan sai ka gyara nan. In ka ce rahama ce, in ka ce sha'anin Ubangiji ne ma sai ka gyara. Fa yaqulu, Allah ya ce man yad'uni, wa zai roke ni, fa astajibu lahu, wa man yas'aluni fa ulihi, wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Da Allah ana ganewa? To wannan sai ka kiyarda kai, to mutum yayi ilhadi. Wa min al-ilhadi aidan, yana daga ilhadi har yau, tasmiyatul asnami bi ismihi, ambatan kiran gumaka da sunan Allah ta'ala, Allah ya ɗaukaka. Wa kaza wasfuhu, haka na ina daga ilhadi siffata Allah bin naqasin, da tawaya, ai bi sifatin naqasi, da siffa ta tawaya, wa qubuhin, ai wa wasafuhu, da siffata Allah bi wasafin qabihin, da wata siffa mummuna, bil baza, ko kuma a'a siffata Allah, an gane, bil baza'in, da baza'i, an gane, shine alfasha, wa iyazu billahi, wannan ka tauye Ubangiji. Wa min al ilhadi aidan, yana daga ilhadi har yau, tashabihuhu, tashabihullahi, kamanta Allah bi khalqihi, da halittarsa. Ta'ala Allah, Allah ya buwaya ya ɗaukaka, amma ya ƙulu zalimuna uluwan kabiran, irin ƙazafi da sharri da suke mar nan, Allah ya ɗaukaka ɗaukaka maɗaukakiya.
Fa kullu hadhihi al-ilhadati, duk waɗannan abu da muka jero ma ilhadi ne. Dukkan waɗannan kuma ilhadin, malam tura, malamai sun ce tu'taqadu, sun kudirce su dalalan, bata ne. Wa qad hazzara Allah ta'ala, Allah ma ya tsoratar da mu, ya tsawatar da mu muke yi ilhadi, da ya ce wazarul ladzina yulhiduna, kuma waɗanda suke yin ilhadi, fi asma'ihi, a sunayensa. In an ce mai ilhadi, gashi an gaya ma, kaucewa gaskiya shine ɗauko wata siffa ko wani sura ko wani suna ka ba wa wani Allah, ko siffata Allah da wata siffa ta halitta, an gane, ko yi wa Allah tawaya, ka siffata yi da wata siffa ta tawaya, ko kai inkari wata siffa ta Allah ka ce baka yadda Allah yana da ita ba. Da Allah ana gane, ka ƙi yadda ka siffata Allah da wannan siffar, wannan shi ake ce ma ilhadi. Nau'o'in ilhadin duk malam ya markaɗe mana su nan. Allah ya ce sai juzauna ma kanu ya'maluna, lalle za a saka musu abin da suke aikatawa masu yin ilhadi. Wa tahaddada Allah ta'ala al-mulhidina, Allah ya razanar da masu ilhadi da faɗin sa, ya ce innal ladzina yulhiduna, waɗanda suke ilhadi shine suke kin yadda, an gane, da fi ayatina, a ayoyinmu, la yakhafawna alaina, Allah ya ce ba za su buya a gare mu ba. Afa man yulqa fil nar khairun amman yati amina, wanda aka jefa a wuta shi yafi, ko wanda zai zo ranar alkiyama aminan yawmal qiyama, amintacce ranar alkiyama, wa yafi? Wanda zai je ranar alkiyama aminan shine mafi alkhairi fiye da wanda zai je ranar alkiyama zai za sa shi wutar jahannama ne. I'malu ma shi'tum, Allah ya ce ku je ku abin da ku aikata abin da ku ga dama, kowa je abin da ya ga dama din. Innahu bima ta'maluna basirun, Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. An gane, wanda suka bi shi da wanda ba su bi shi ba, wanda suka yadda suka ƙi yin ainihin ilhadi da wanda suke ilhadin, duk Allah yana ganin ku. Kowa ya je in ba zai daina ba, ranar alkiyama kowa zai dandana. Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya anan. Allah ya taimake mu, Allah ya ji mu lamarin mu. Alaikum assalam. Na dan fensiri.
Irin kalbiya haka wanda za ka ji wasu abubuwan suna bujuro wa mutum a zuciya na sabo haka, zuciyar tana kimsa wa mutum.
Annabi ya ce sai ka ce subhanallahi, sai ka yi ƙoƙari wuf, sharri ne na shaidan, sai ka yi ƙoƙari wuf ka watsar da shi, ka daina, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la ilaha illallah, sai ka ci gaba da zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka annabi ya ce duk abin da ya bujuro ma irin wannan abubuwan, kai wuf ka watsar da shi, ka kuma nemi tsari daga sharrin shaidan, ka ci gaba da ambaton Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya datar da mu, Allah ya ji mu lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu fitina, Allah ka tsare mu fitina kowace iri. Allah ka biya mana bukatunka, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi rasulika, fala tusallit alaina al-kafara wal fajara wal fasaqa wal zalama wal ghadara wal khuna wal kadhaba wal hasada was saraqa wal ghasaba برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين. الرحمن، امين. الرحمن.